Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
Mukan faɗa, za mu zo bayani a kansa. Anty Lami, da yawa har 'yan mata nakan gaya musu suna ɗaukan nauyin abin da ba zai yiwu ba sai su ɗora wani. Sai wata ta ga wai ai laifin ɓatanta ko laifin matsalarta a rayuwa babanta ne ko babarta ce da ba su yi kaza ba. Su kansu iyayen ba su yi wannan abin ga kan kankinsu ba. Anty Lami, duk wanda ya ce zai baka riga.
Ka kalli ta wuyansa.
To, kina sa ran wa iyayenki su baki tarbiyya, kin lura su ma ba ma su san tarbiyyar ba. Saboda akwai lokacin da da yawa, Anty Lami, muna yin wani irin kamunga abin da sai ka zo kana da matsala sai ka sa ran wani ne zai warware ma a rayuwa. Shi kuma mafi yawan mutane, Anty Lami, a cikin 100 in kika raba biyu, 50 matsalar da kake ciki ba ma su yadda matsala ba ce, ba su ganta a matsala ba. Wallahi sai ka gama bayani za a ce to kai ba haƙuri ake ba, ga wance ga wance ma, ba gara ke ma gidanku ba ne, ba gara ke ba ma da mijin, ga wance ba. Bai yadda wani bai ma yadda a matsala kike ba. 50 bisa ɗarin mutane. Ragowar 50 ɗin in kika raba su biyu, sun yadda ba ma su gane su kuma akwai matsalar ba. Su wancan sun yadda da matsala amma ba su yadda wai wata matsala ce ta a zo a gani. Iyaye ma suna shiga wannan. Mafi yawan 'ya'ya in suka yi mana waya zaki sun ce ai babar ta ce kawai ki koma ki zauna, aure ɗan haƙuri ne. Baban mu ya kore ni. To wai su kuma su sun yadda da matsala amma ba ta taka kara meye matsala. Wayannan kwa ragowar in kika raba su kuma ba ma su yadda da matsalar ba, Anty Lami. Su ba ma su fahimci abin da kake so ka kai ba. Ragowar 25 ɗin a cikin 100 su kuma, Anty Lami, sun yadda matsala ne kuma sun yadda sun fahimci matsala ne amma suna ganin ba ruwanmu, rayuwarki ce. Mafiya yawan maza wallahi tallahi, Anty Lami, in kika yi hira da su duk matsalar da matarsu za ta gaya musu su a gunsu ba matsala ba ce. Ba ma su fahimci cewa matsala ba ce. Baya kula ni, baya zama mai hira. Da yawa daga cikin maza in kuna tattaunawa su wallahi, Anty Lami, wai su ba su gane ya kamata ma su zauna su hira da matansu ba. Shi namiji bai ma taɓa zuwan masa a cikin ƙwaƙwalwarsa cewar wai ya kamata yau in ya tashi ya ce to zan je kasuwa, zan je ɗaurin aure, zan je ta'aziyya, zan je hira, zan je kallon bal, zan zo kuma mu zauna da matata mu hira na minti 30 ba. A cikin 100 maza za ki samu 90 bai ma zo kansu ba.
Kansu ba.
In kika Wallahi in kika gan shi a gida, wallahi ba hira ya zo da matarsa ba.
Bai shafe su ba ai.
Kawai dalili ne na ya dawo gida. Lokacin dawowarsa kawai ya dawo, ya dawo gida. Amma me ya dawo yi? Tana da lokaci, tana da wane ne, shine sai ta bambami. Ya dawo sai chatting yake. To ai shi ba gunki ya dawo ba.
Gida kawai ya
Wallahi gida ya dawo. Wani wallahi ko bakya nan zai dawo. Lokacin dawowarsa ya yi, Anty Lami, kawai ya dawo. Wani cin abinci ya zo, wani shigowa ya ɗan aje kaya ya wanka, wani waye. Mu gane mata. Ba fa kowane ne ya yadda gidansa akwai mace ba fa.
Sai wa?
A'a, kawai shi gidan ya sani. Allah, Anty Lami, za ki ga da yawa maza in suka taho ba gurin matan suke zuwa ba. Shi saka wani idan matarsa ta zo ta nemi wani sanin da zuwa, ai yau na ga kun daɗe, ji yake kamar ya mangare ta. Shi bai yo schedule da wai ita za ta zo ba ma. To ita kuma sakarya tana can tana jiran wai shi zai yaye mata matsala. Bai ma gane cewar me buƙatar ta ba. Buƙatar bai ganta a buƙata ba. Matsalar tata bai ganta a matsala ba, balantana ya magance ta. Saboda haka wannan idan ka ɗauka in muka relating za ki ga mafi yawan lokaci da 'yan mata suke zargin iyayensu ba su yi musu kaza ba. Wallahi al'azima, Anty Lami, wani uban bai san kaza na ya kamata ne ba. Majoritin iyaye yadda muke yawan faɗa, Anty Lami, ko nauyin da suka daina kansu ciyarwa. In ya kawo miki ƙara zai ce na ci da ita, na sha da ita, na kai ta makaranta. Wallahi wani har ga Allah jira yake kuma ya shiga jannatul firdausi.
Saboda yayi waɗannan
Ya gama.
Shi na gari ne ya yi wa'innan abubuwa. So amma su kuma suna can suna cikin wahami. Suna zaton ai ya san matsalata kuma ya kamata ya zo ya zauna mu tattauna ya ji ra'ayina, har sun kai matsayin da suke ganin ya kamata ya bi ra'ayina. An tashi daga ya ji ra'ayina, ya bi ra'ayina. Bayan kuma shi bai ma gane cewar kina da buƙata ko matsala ba. Wannan shine stage one. Stage two ɗin da muka fara faɗa shine yarinya ta fara zama matashiya, ta shiga puberty age. Muka ce a nan gurin akwai rawa kala biyu a karon farko. Rawar da ita za ta taka da rawar da iyayenta za su taka. Tarbiyya a wannan lokacin mun faɗa tana canja salo. Anty Lami, yadda kike wa ƴarki yanzu ƴar shekara 2, 3 da tsawa da me ki sa ta yi aiki, idan ta shiga shekara 13, 14 sai kin canja. Wallahi idan baki canja ba za ta canja ki. Za ta daina ganin ki a uwa, za ta daina ganin ki a kaka, za ta daina ganin ki a wata mai daraja. Kawai za ta kalle ki a wata azzaluma da kika matsanta mata. Za ta ci gaba da kallon ki a wata ƴar da bagidajiya. Za ta iya ci gaba da kallon ki a ganin wata bata waye ba. So dukkansu za mu iya siya, za mu iya siyarwa. Idan muka yadda muka fahimci cewa salon yana canjawa, to wallahi za mu canja mu je mu cimma abin da muke so mu kai gare shi. Amma idan muka yadda salon bai canja ba, yadda na yi wa ‘ya'yana shekara 40, wannan ma ‘yar tawa haka zan yi ko kuma wannan jikan nawa haka zan masa, to ka samu wahami. Wannan shi ne. Sannan idan ma kana ganin dabarar jiyan ita ce za ta yi maka, to ai babu lallai wanda aka yi dabarar nan ya zama ya yi daidai da waɗanda za ka yi wa dabarar yanzu. Wani zai iya yiwuwa ɗan da ɗin ne amma mai dattako. To idan ka ɗauko dabarar da aka yi gurin a saita shi, ka zo ka ɗora a ɗan yanzu amma mara dattako, za a sha wahala. Wannan shi ne na farko. Sannan na biyu, akwai rawar da su kansu ‘yan matan za su taka na ɗabi'unsu. To shi ma a nan iyaye suna shigowa. Mene iyayen suke shigowa? Akwai ɗabi'o'in da they are not natural. Anty Lami, they are not natural.
Ɗauko su ake daga wani gurin.
Yawwa, da yawan iyaye suna sa ran suna sa ran ‘ya'yansu kawai dan sun yi makaranta sun shekara 17 sai su zama masu hankali ko 16.
Ɗauko su ake.
Sai ki tana ke wace banza ce da girmanki, banza da girmanki ke ma kin zama mahaukaciya.
Haka ake dai tunani ake zato.
A'a, wa ya gaya miki girma yana hana mutum ya zama mahaukaci? Ai daidai kenan idan ka girma ka zama mahaukaci. Anty Lami, duk wanda baka raini tunaninsa ba, baka taimake shi ba, shekaru me za su yi masa? Wala ba abin da shekaru za su yi masa, ba abin da hankali zai masa, babu abin da ilimi zai masa. Dukansu wa'innan suna buƙatar a yi musu jagoranci kafin su zama masu amfani. Amma idan aka bawa son zuciya, to wallahi ba za su taɓa zama masu amfani ba. Ilimi ko wani abu makamancin wannan ba zai tasiri ba a rayuwar mai shi idan ba a samu wanda ya jagorance shi wurin tabbatar masa da ingantaccen tunani ba. To a wannan ƙadamin shi ne muke so mu kalli abin yadda muka ɗauko shi wancan. Anty Lami, a cikin rawar da iyaye za su taka ɗin kala biyu ce, kuma dukkansu kala biyun kuskure ne, akwai kuma wacce ita ya fi kamata. Ta farko shi ne akwai sakakkiya. Sannan na biyu akwai wacce ake tsanantawa a ‘yan mata.
Cikin 'yan matan.
Akwai iyaye a ƙoƙarinsu na yin tarbiyya, a ƙoƙarinsu na saita rayuwar yaran, akwai uban da zai zama ko uwar da za ta zama ‘yar kankajere. Akwai wata ‘yar uwanmu, ‘yarta ta shekara 10 ko shara ba ta sata. Ba wai shagwaɓa ta take ba, ita in an mata ba za ta ga ba yadda take so za ta gani.
Eh, ai akwai masu irin wannan, in ba su suka yi abu da kansu ba, duk wanda ya yi sai su ga kamar bai iya A to kuma sai an mata aure a ringa ba abin da uwarta ta koya mata.
To kuma yaushe za ta iya? Ta. Akwai saɓa likita. Irin suke zama. Anty Lami, dole kun yi karatu za ki tuna practice. Duk inda ka kai da mutum wallahi ka cusa shi. Balantana aikin gida kala kala ne. Anty Lami, akwai wanda baya damage dan an yi shi ba daidai ba, wallahi ba wani matsala. Za a iya gyara shi.